A zoo, in an ɗauko mace a tsare ta a zoo, za ta yi ƙwai kuma ta ƙyanƙyashe ƙwan ba tare da namiji ba. Kuma 'ya'yan za a samu namiji kuma za a samu mace. Wannan abun mace ta haifi ɗa akwai shi a dabbobi. An ce ƙudan zuma, matar ma tana yin ƙwai ta ajiye shi ba tare da namiji ba ya zama ƙudan zuma. Ƙudan zuman nan zai iya zama namiji, zai iya zama sarki, zai iya zama komai. Wato wannan abin duk yana faruwa Allah da hikimar shi, amma sai ya kawo shi aya a bani Adam. Allah ya kawo shi aya a bani Adam. Maryam bint Imran ta haifi Isa ba tare da namiji ba. Abin da aka yi, Allah ne ya aiko annabi, mala'iki Jibril ya hura fi dir'iha, a cikin riganta, sai ta zama fahamalat, sai ta yi ɗauki cikin shi ta haihu. To sai Allah ya ce fatahharahuma min jami'il naqa'is, Allah ya tsarkake su daga dukkan abubuwa na naƙasi. Wa huna bi qawli ta'ala wallati ahsanat farjaha, wannan wadda yake ta tsarkake ko ta tsare farjin ta, fa nafakhna fiha, sai muka hura cikinta, min ruhina, daga ruhina, wa ja'alnaha wa ibnaha ayatan lil alamin, sai muka sa ta da ɗanta aya, wato wani mu'jiza, lil alamin, ga mutane. Fal mas'alatu min awwal, wannan mas'ala tun daga farkon al'amari, ila akhiri, har zuwa ƙarshen shi, min qabuliha ma'a al-ihrar, min qabuliha ma'a al-ihrar wa tartibiha wa ibadatiha wa sawmiha fadliha wa wiladatiha bila fahl. Wannan tun daga farkon shi, tun karɓan ita Maryam ɗin da kuma hore ta da tarbiyyantar da ita da kuma bautarta da kuma kare farjinta da ta yi da haihuwanta bila fahal, ba tare da miji ba. Wa kalam ibniha fil mahdi wa qala, haka nan kuma maganan ɗanta a mahad, yana gadon jariri, wa kahlan, kuma yana mai gida kamar dattijo. Wa takdhibil yahud, kuma ƙaryata Yahuda da suka yi, fi ma ramau biha, abin da suka jefe ta ita da shi, bi wasitati Yusuf an-Najjar al-Abid. Suka ce Yusuf an-Najjar shine miji, shine uban ɗanta, wannan jifanta da wannan ƙazafi. Wa ibn ammiha, da kuma ɗan ammin ta wato Harun. Wa ma katabatu ala da abubuwan da littattafan Injila suka rubuta, al-mawdu'a, wanda aka sa na ƙarya, fi shu'uniha, game da sha'aninta. Kullu hadhihi al-umur wa majmu'a, duk wannan al'amura da duk tarin su, mimma zikira, abin da aka faɗa wa malamai suka da wanda ba faɗa ba, ayatun wa ibratun lil alamin. Wannan aya ne da kuma wani abu kula ga mutane talibai gaba ɗaya. Fa Maryam lam takun nabiyya, ita Maryam fa ba annabi bace, idna nabiyya unsa, domin babu wani annabi wanda yake mace. Walakin qissatuha, amma qissatu kulluha, dukkan ta, tarji'u ila nabi Isa alayhi salam, kun koma zuwa ga Isa ɗan Maryam ce alayhi salam, sai aminci tabbata gare shi. Fa nasaba dhikruha, saboda haka ya dace a ambace ta fi siyaqil anbiya, a lokacin da ake koro labarin annabawa, istimrari hayatil ummati islamiyya, domin ci gaba da al'umma, rayuwar al'ummar musulunci, bi amal ibniha, da aikin ɗanta, min ad-da'wati wal irshad, na kira da kuma lurarwa, wa hamlil mashaqqat, da kuma ɗaukan abubuwa na wahala, ma'a kaunihi mahfuzan, tare da cewa shi Allah ya tsare shi, fi ri'atillah, a cikin kulan Allah. Wa huwa mawdu'u sura, kuma shi ne abin da sura take koyarwa. Wato wannan na ƙoƙarin muna bayani game da shi yadda Allah ya kawo Maryam cikin annabawa, domin rayuwarta gaba ɗaya ya ta'allaka da Isa alayhi salam. Kuma shi Isa alayhi salam, abin da ya zo da shi shine musulunci, ya ci gaba da shi, na yadda ke da'awa da yadda ke ɗaukar wahala da abubuwa dai wanda yake an san shi. Thumma aqaba ta'ala ala jami'i ma taqaddama. Yanzu kuma ayoyin da za su zo, Allah zai ci gaba da ta'aqibi. Ta'aqibi ne wani sharhi bayan magana. Ma taqaddama bi gharad shamil li hadha al-isti'radat, da nufin wanda ke ya ƙunshi duka abin da kissoshin nan da Allah ya kito muna na annabawa. Yanzu Allah zai zo ya muna bayani Game da wayannan kisoshi gaba ɗaya. Shine Allah ya ce inna hadhihi ummatukum.
إن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون.
To sai Allah ya ce mana inna hadhihi ay al-milla, wai wannan addini allati da'a ilaiha al-anbiya, wayanda dukan annabawa ke kira zuwa gare shi, al-mazkuruna, wanda aka ambata, wa gairuhum, da wayansu annabawa da ba ambata ba a wannan sura, dukan su ummatan wa ummatukum, al'ummakum, millatukum, ay ayyuhal mukhatabun, ku da ake magana da ku, ay yajibu an tatamassaku biha bil quwwa. Ya kamata wannan milla, wannan addini, wannan aqida ta tauhidi, ya ku wanda ake magana da ku, al'umma ku ɗaya ce, ku riƙe ta bi quwwa, da ƙarfi. Kuma inna hadhihi ummatukum ummatan wahidatan, hal lazim, an ce ummatan wahidatan, al'umma ce ɗaya. Wannan ɗaya, wato halin kasancewa al'umma ku ɗaya ce, halun lazimatun, hali ne wanda yake lazimtan al'umma, ai halu kaunukum ummatan wahida, halin da ya zama ku al'umma ɗaya, fil ardi, a duniya gaba ɗaya, li rabbin wahid, ga ubangiji ɗaya, fi samai wal ardi, a cikin samai da a cikin sama da ƙasa.
Allah ya kamata na yi musulunta abinci.
To wani yare kike ji? To ki ce ashhadu an la ilaha illallah. An wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Kin ba da shaida ba abin bautawa da gaskiya sai Allah. Kin ba da shaida Annabi Muhammad manzon Allah ne. Da wayannan kalmomi kika zama musulma. Me sunanki?
Sunana Deborah.
Eh?
Nan da Deborah.
Deborah. To wanda suna kike so na musulunci?
Aisha.
Aisha. To ne mallu. Yanzu zaki je ki wanka gaba ɗaya, zan nuna miki yadda ake sallah da kuma azumi in dai ba kya haila ko jini. Sannan ga taimakon ƴan uwanki musulmai suka bayar a baki. Kina da miji?
A'a, ban da.
To Allah ya baki miji na gari. To wannan hal lazima, domin akwai hal wanda ke ba lazimi ba, wanda ke karewa. To shine ya ce kaunukum ummatan wahida, ku zama al'umma ɗaya, fil ard, a duniya, li rabbin wahid fis samai wal ardi, la ilaha illa, babu wani abun bautawa sai shi, wala ma'budun siwa, ba wani abun bautawa wanda yake ba shi ba. Wa ana rabbukum fa'budun, kuma ni ubangijin ku ne, ku bauta mun, ai wahiduni bil ibada, ku kadaita ni da ibada. Wato haka Allah ya ce duk al'umma ɗaya ne, duk bani adam ne. Wa ba da istirad adillati tauhid, to bayan Allah ya gitta mana dalilin tauhidi lillahi, zuwa ga Allah, wa tauhidin rububiyyatihi, da kuma tauhidin cewa shine rabb, shine khaliq, wa ithbatir risala, da kuma tabbatar da cewa ya aiko manzanni, ya aiko da sako, wa inayatullahi bir rusul, da kuma yanda Allah ya kula da manzannin shi, sai ko halar da'awa, lokacin da suke ba da wannan da'awa, wa kuma wa sabrihim ala al-mihan, da kuma hankulin wayannan manzanni akan jarabawa, wal balaya, da bala'i da yawa, wa da'watin nas ila millati al-haqq thabita, da kuma kiran mutane zuwa addini na gaskiya wanda ke tabbatacce. Bayan duka wannan, akhbara ta'ala halan nas, yau Allah zai mana bayani yadda kuma mutane suka koma, wa halal qiyama, da kuma tashin kiyama ya halin yake. Wato shi Allah mutane ɗaya ne yana aiko manzanni don su shirya da su, kanan nasu ummatan wahida fa ba'atha Allahu nabiyyina, har Allah ya aiko musu manzanni a hankali a hankali, amma duk lokacin da aka aiko wani manzo sai wasu su yi saɓani, kowa da nashi dalilin saɓani. To yau Allah zai mana bayani ya halin mutane ya koma. Allah ya ce wa taqatta'u.
وتقطعوا أمرهم بينهم، كل إلينا راجعون.
Yace wa taqatta'u, sai suka yanyanke, suka gutsutsure, ai ba'dul mukhatabina, wayansu daga an ake magana da su, amrahum, al'amarin su, bainahum, tsakanin su, ai tafarraqu fi amri dini, fi dini, suka samu rarrabuwa al'amarin addinin su, mukhtalifina, suna masu saɓani. Bi ansar al-yahud hizban, Yahudawa suka zama wani hizb, wani ɓangare, wan nasara hizban, nasara suka zama wani ɓangare. Wa fi kulli hizbin Ahzab, kuma kowane ɓangaren shi ma yana da Ahzab, haka kamar amiba, ɗaya ta zama biyu, biyu su zama huɗu, huɗu, haka haka ne aka dinga zama. Wa fil islam tafarraqa al firaq, haka nan musulunci ya zo ya samu rarrabuwa, firaq, ga mu na ƙungiyoyi da yawa. Wasaru shi'an, suka zama ga su na ƙungiyoyi, bisu sani'in, domin mugun aikin su. Kullun ilaina raji'un, amma dukkan kowa zuwa gare mu za su hau, nujazihi bi amali, kowa zai dawo wurin Allah, Allah ya mai sakamako da aikin shi. Don sai kamar yadda Allah ya gaya mana An'am, innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay. Kamar manzo Allah, wayannan suka rarraba addinin su suka zama kungiyoyi daban-daban, lasta minhum, kai baka daga cikin su, fi shay'in, a wani al'amari, ba ruwanka da su. Innama amruhum, al'amarin su, ila Allah, thumma yunabbi'uhum bima kanu yaf'alun. Al'amarin zuwa ga Allah ne, sai Allah ya musu bayani abin da suka kasance suna aikatawa. Wato mutane al'umma ɗaya ce, duk lokacin da gaskiya, maimakon gaskiya ta zo ta shirya da su, ita gaskiya kuma sai ta sa su rarrabe. Gaskiya ta zo, sai gaskiya ta sa su rarrabe. Domin me sabubban da mutane ke rarrabuwa? Na ɗaya, ma wajadna alaihi aba'ina. Wani zai ce haka muka samu uwayenmu na yi, shi uwayen nan nasu shi su ne kan gaskiya. Saboda haka in ka samu mutane suna kan al'ada, shi yasa Laraba suka ce tarkul adati ashaddu min ad-darbati bis-sayf. Mutane su bar al'ada su gara ka dake su da takobi. Al'ada ce an riƙe ta gam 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 gam. Al'ada. Yawanci mutane suna kan addinin uwayensu ne. Fa abawahu yuhawwidanihi wa yunassiranihi wa yumajjisanihi. Uwaye ne ke canja mutane. Sannan kuma kitab, fa taqatta'u amrahum bainahum zuburan, inda Allah ya faɗa wani aya. Zubur. In an bar mutane da littafi, in an bar mutane da littafi, to in sun riƙe littafin nan, ko da Allah ya zo da nasikh mai soke wannan, to ba za su bar na farkon ba, sai masu imani na gaske. Shi yasa aka ce mutane suka rabu, amrahum bainahum zuburan, kutuban, ko jama'atan, amma kutub. Shi yasa su addinansu duk littattafan da Allah ya sako dukkansu, ya ce bimastuhfizu min kitabillahi, ya bar malamai su riƙe. Amma da yake Allah na niyyar al'umma nan da rahama, sai ya ce shi zai kare littafin shi. Saboda ka Qur'ani Allah ne ya tsare shi, ba wani mutum ba. Allah. Kuma tashin kiyama yana nan. Saboda haka duk abin da za ku yi, ku auna shi da Qur'ani. Qur'anin nan shine muhaiminan alai, shi ke dukkan kan wani ilimi, shi ke gaya maka me ake nufi da Ubangiji, me yake nufi da mutane. So duk wani ilimi yana ƙarƙashin Qur'ani. Mu a musulunci Qur'ani shi ya tsare mana sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin Qur'ani yana daga cikin abin da malamai suka yi amfani da ita wurin tankaɗa da rairaya na hadisai da Qur'ani, mafi yawansu kamar su Malik. In kuma baka sa Qur'ani ya maka rairaya da tankaɗa ba, za ka bauta wa shaitan, domin Ƙala wane, ƙala wane, ƙala wane, shaiɗan zai iya shigowa. Me mi'yar ɗin shi? Qur'ani. Me mi'yar na biyu? Sunna. Shine Malik ya amfani da ita a Madina. Ya ce duk wanda ya zo ya ce annabi ya ce, ya ce, ya ce, wannan ya ce, ya ce, annabi ya ce kaza, sai in duba in gani yaya ake yi, yaya annabi ya ban mu muke yi. In ya saba ma abin da ake yi a Madina, sai ce a'a, ba zan karyata ka ba, ce ka, amma mu ga aikin da muke sunna. Don rariya ce ta tantance maganganu da ake iya jinginawa. Saboda haka littafi in an bar shi, in ba a yi tankaɗe da rairaya ba, yana iya halaka mutane. Littafi ce sa duk yanzu da muka zama abin da za ka ga kowace tana da wani littafi da ta je ta riƙe shi gam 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 gam, duk yadda aka yi da ita ba za ta fice ba. Kowace firƙa tana da nata littafi, kowace ƙungiya tana da nata littafin da ke ɓatar da mutane, kayi kayi su bar shi ba za su bar shi ba. Abin da ke kawo kuma rarrabuwa shine asabiyya, asabiyya. Kullu hizbin bima ladayhim farihun. Su zama suna alfahari da abin da suke da shi, saboda haka dan son da ta'assubanci ya ce shi zai ga gaskiya ba zai batta ba. Wani zaka ji zai ce in shehi na an sa shi wuta, to ni ma Allah sa ni wuta. In wa ya gaya mishi shehin shi ɗan aljanna ne? Wallahi kakkai mamaki. Wato yana so, ba wai yana so Allah ya sa shi wuta ba ne, a'a, wai shi yana da yaƙinin shehin shi ɗan aljanna ne, har in ma ba ɗan aljanna ba ne, Allah sa ni wuta da shi. Akwai shi. Wauta. Ita gaskiya yu'rafu al-haq, ana sanin, ba a sanin gaskiya da mutane. La yu'rafu al-haq bil rijal, walakin yu'rafu ar-rijal bil haqq. Kana sanin mutane da gaskiya ne, ba gaskiya ka santa da mutane ba. Kamar yanzu fitinar da take samu mu a duniya yanzu. Kun ga Allah ya ce mu al'umma ɗaya ce, ya kamata mu bauta wa Allah, amma kowane ɓangare su ya riƙe wani abu nashi. Yahudu suka yi ɓangare, Nasara suka yi ɓangare, Musulmai ma muka yi ɓangare, sannan kuma muka zo muka rarrabu. Abin da ke faruwa yanzu a duniya, Amerika ta fito ƙuru-ƙuru ta faɗa, ministan yaƙi, cewa yaƙin nan da suke yi suna kare Kiristanci ne. Lafazan nassan, ba wai na an yi a Kirista suna kare addinin su ne, Kiristanci, Amerika yau. Netanyahu nassan, muna kare Yahudanci. To Iran fa, wallahi ana yaƙin ta don musulma ce. Ko ba da haka ba? To su ƙasashen Larabawa fa, Qatar, Saudi Arabia, Bahrain, Yemen, Al-Imarat wa tarkacen nan duka, me suke yi su? Ba su da wani hammi, ba su da wani hammi a rayuwarsu sai jin daɗi. Duk wanda zai zo da jin daɗi ko shekan ne, mu marhaban da shi. Shi yasa Allah Annabi ga mana ya ta'awaluna fil bunyan ru'atu, menene ru'a wafatu ru'at yatatawaluna fil me fil bunyan. Ba su da wani hammi a ce a ƙoshi, a ga ƙwallo a yi shi ne, ba su da wani abu da ya dame su, su da shi ba. Shi ne rayuwarsu. To irin wannan, wani na ji na cewa wai ana cewa a yi ma Iran addu'a, wai yana sa mutane na komawa Shi'a. Ai ba ku kuke sa mutane ko rayuwa. Saudi Arabia, Qatar, ku kuke sa mutane su koma Shi'a. Ta yaya? In an gan ku kun rungumi wanda mutum ya san maƙiyan Allah ne, kun rungume su, sai mutane su fara shakka, a to ashe sunnan nan ma ƙarya ce ko? Amma in sun ga da malaman ahli sunna sun fito gaba ɗaya sun ce ba mu yadda da abin da Saudiya take yi ba da sauran malaman, Ko da za ki hana mu zuwa hajji da umra, mun riga mun yi, ba komai. Ko da za ki hana mu a fito a faɗa haka, shi zai tsare mai sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ka zo kana kare ƙarya, sai a ce duk abin da kake faɗa ma duk ƙarya ne. Wannan lokaci ne da dole mu ma Iran addu'a ta hanya biyu: Allah ya ƙarfafa imaninsu, ya inganta imaninsu, kuma Allah ya ba su nasara akan waɗannan azzalumai. Ya zama dole. Kuma sulusul akhir, wannan asuban nan kafin a kira asuba, don Allah ku yi addu'a Allah ya taimake su akan waɗannan kafirai. Ba maganar shi'anci ba ne, ba maganar shi'anci, muna nan kan sunna, ai kuma sunnar ce ta nuna mana gaskiya. Sunnar ita ta nuna mana gaskiya. Kuma muna fatan su ma su shiryu, fatan mu su shiryu. Allah shirya da mu. To cikin abubuwan da ke kawo furqa, rarrabuwa, shine hasada. Allah ce bi'sa mashtaraw bihi anfusahum an yakfuru bima anzala Allah baghyan an yunzila Allah min fadlihi ala man yasha min ibadihi. Baghyan, baghy, hasada. Wani kawai ya ga gaskiya, amma dan suwa ne ne ke faɗanta, hasada za ta hana shi mai ya bi. Hasada kawai, tsintsar hasada shine yasa Yahudu suka ƙi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hasada. Ko yanzu an ga gaskiya, hasada na hana mutane su bi ta. To haka ake zama. Akwai hadis Musannaf Ibn Abi Shayba ya rawaito da shi. Ya rawaito, ba hadis ba ne, athar, cewa wani mutum yake cewa Allahumma ahlikil munafiqin, ya Allah ka halaka munafikai. Fa qala Hudhaifa, sai Hudhaifa bin Yaman ya ce law halaku man tasaftu min aduwikum. Da Allah ya halaka munafikai, to ba za ku kai rabin maƙiyanku ba. Ma'anan shi, in ana maganar yaƙi, ka yi hankuri da munafukai, ku yi hankuri da munafukai domin su ƙara yawan ku. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har ya kaura, har ya kaura akwai munafukai, ya san su, ya ba da sunayensu, bai ce a yaƙe su ba, bai kore su ba. Kamar ɗan siyasa ne yanzu, in an je siyasa, kusan duk da tarkace da yaye-yaye duk ana tafiya ko? In ɗan siyasa ya ce ni masu gaskiya kawai nake so su bi ni, zai kai, zai ba labari? Ba zai kai ba. Saboda haka hankuri ake yi da mutane a ja su ya tafi. Abin da ake so mulkin, za su samu mulkin kuma a yi adalci, a yi abin da ya kamata, a gyara wa mutane abubuwa, a shiryar da mutane. Akwai abubuwa da yawa wanda mulki ya kamata ya yi. Na ɗaya, ya tsare ma mutane addininsu, hifzuddin. Domin in ba mulki, kowa zai taso ya ta hayaniya, a ruɗe mutane kamar yadda muke ciki a ƙasar nan, a rarraba mu. Ya zo ya tsare ma mutane jininsu, ya hana kisa. Yanzu jini zuba yake yi kawai, kwarara yake ko'ina. Ya kare wa mutane dukiyarsu. To yanzu mai kare, an ce hamiha haramiha, mai kare wanne ma shi ke ɗauke ta. Mai kare wanne shi ke ɗauke ta. Da kaji an ce ICPC, EFCC, da kaji da sun nuna maka file, za ka yi mamaki. Ya kare hankalin mutane, shi yasa ke hana shan giya, ƙwaya da sauransu. Sai su ce, Turawa sai su ce, eh, mun yadda ka sha cocaine, ka sha amphetamine, ka sha kaza, amma giya a bata. Alhali a likitance giya ta fi aibi.
Domin giya abin da take ba ƙwaƙwalwa kawai take taɓawa ba, har da jiki, har da hanta, har da zuciya da ƙoda da komai, ta kawo duk cututtukan da kake sani. Sannan haɗarin mota da ake yi na giya, da mutane ke mutuwa ta giya. Dole a hana shan giya. An zo wani lokaci arewa duka masana'antocin arewa gaba ɗaya kakaf sun mutu. Duka textile ne, menene, duk sun mutu, amma banda brewery. Da gangan aka bar brewery. In zai durƙushe, akwai wani wuri kuɗi da ke zuwa, wataƙila ma daga waje, yana ƙara ne, ba riba ku muke so ba, ku ci gaba da fitarwa ne. Ba za a ba mu kuɗi mu gyara Peugeot company ba, mu gyara textile, mu gyara, amma brewery bai mutuwa. Ban sani ba, ko sha ne kuke, ban sani ba. Kun gane? Da kuma mutuncin mutane, shi yasa aka hana zina sai an yi aure. Wayannan su ne biyar, wasu kuma suka ƙara shida: ƙazafi, an hana ƙazafi da yi ma mutum ƙazafi da ƙarya. Shi ne ake so ku yi, shi ne hukuma. Amma hukuma ta bari ana zubar da jini, mu abin da ya kai mu don a hana zubar da jinin ne, wasu ba sa fahimta, sun ce mun je muna taimakon wai 'yan ta'adda. A'a, mun je muna son mu hana su ta'adda domin abin da muka sani yaƙinan, in baka kama hannunsu ba, wallahi maƙiyinku zai kama hannunsu ya turo su su kashe ku domin jahilai ne. Yau ɗin nan babban ɗan CIA babba yana cewa ya gode Allah a hannun shi ba jinin mutane, sai mutum ɗaya ne tak ya san ya yi sa an kashe. Ya ba da information an kashe mutum ɗaya na Iraq. Aka tambaye shi, ya ce eh, ya ce kowane sati CIA suna meeting sati sati, wa za a kashe, wa za a kashe. Murtala, wani yana a Ingila ya ce mai akwai file ɗin in yi shekara 10, file ɗin CIA in yi shekara 10 suna fitar da shi ya zama ma kowa ya gani. Ya ce sai ga sunan Murtala Muhammad, General Murtala Muhammad yana cikin wanda CIA suka sa aka kashe shi. Kisa. In ka ƙyale mutanen daji, wa'annan za su kira su, su ba su kuɗi, su ba su makamai, su zo su ce muku ga wa'annan makiyanku, su je su kashe ku. Ana ƙoƙarin a daƙile domin ƙarfin yare da magana da ‘yan uwantaka ya fi ƙarfi. Aka ce blood is thicker than water, ya fi ƙarfin ku jawo su ɓangaren ku. Ana ƙoƙarin a jawo su, ana a'a, no negotiation with terrorists, no negotiation. Alhali su ɗin nan da suke magana no negotiation with terrorists, in su suna faɗa da mutane suna kiransu terrorists, in jini ya zuba ya zuba sai su ce a zo a yi negotiation. Isra'il ta yi da Hamas, ta yi da Hezbollah, kuma yaƙin nan na Iraq, Trump ɗin ma ya fara shimfiɗa nuna ma mutanen America za a iya yin sulhu. Wai ya ce shugabannin sun nuna ana so a yi sulhu, so za a iya yin sulhu. Aka tambayi shugabannin Iran, suka ce ba wani wanda ya magana da shi, ƙarya yake. Ina son sulhu, sun fara neman sulhu. Saboda haka mu kada mu yadda, sai ku ga muna ƙoƙarin a jawo hankalinsu. Akwai wani minista, mutane sun gaji da gwamnati, sun gaji da kansu suke sulhu da 'yan ta'addan da kansu mutane, kuma suna ɗan samun sauƙi a ɗan noma. Sai aka yi wani wanda su ne ke son mu ci gaba da yaƙi, wai kada ku yi sulhu. A'a, mutane da za a rage zubar da jini, za a samu ɗan kwanciyar lafiya. Kai da ya kamata ka hana faɗa, kai kuma kai ne kake cewa kada a yi sulhu, a yi ne ko a yi yaƙi don ya samu matsayi. Mu ci gaba da kashe kanmu.
Kada ba mu zama al'umma ga ta nan ba ta da hankali, ba ta da shugabanci. Wallahi da hukuma za ta sa hankali, insha Allah cikin wata ɗaya za a kulle famfon jini da ke zuba. Amma ba ta yaƙi ba, ba ta yaƙi ba, ta muhawara. Za a iya. Kuma kwanan nan na ji wani ke bani labari cewa NSA ya ga haka, shi ma ya yi wannan magana. Cewa ana iya ko? Iyakan ƙasar magana kenan. Amma sai su kaji shi, kaji shi, kaji shi, yana so famfon jinin, ruwan jinin nan ne ake so a kulle famfon. In an kulle sannan kuma a bi a hankali a gyara mutane. Amma sai a turo ƙabilanci a ciki, a turo abubuwan addini a ciki. Alhali in akwai waɗanda ake kashewa ba kamar musulmi, ka je ka tambayi mutanen Plateau da Jos musulmi, in hankalin su kwance yake. Ka je ka tambayi musulmi a Anambra da Port Harcourt, Taraba, ka je ka tambayi musulmi a wurin. Kamar yadda mutanensu nan, ga Igbo nan a Kaduna, ga Igbo nan Kano, ga Igbo nan, yadda hankalinsu ke kwance, mutanenmu hankalinsu bai kwance a can. Amma shi America abin da ya gani wai su ne muke kashewa a nan. Wani yake tambaya, ka je Sokoto, akwai ƙaton coci, akwai representative ɗinsu ma na coci. To mu waye babban limami a Enugu? Ina babban masallaci a Enugu? Shi yasa masu kuɗin mu su ji tsoron Allah, yanzu ne lokacin da za su je su gina wani, me kuke cewa masallaci mai girma? Katafaren masallaci a kowane state, in suna jin tsoron Allah. Ku je ku gina, ku taimaki bayin Allah nan, kuma ku samu indigenous Muslim. A bashi, a gyara mai, a gyara musu, a yi musu makaranta, a musu gidaje, a ba su motoci. Yanzu nan za ka ga suna musulunta, yadkhuluna fi dinillahi ne wallahi. Yanzu nan za su shiga cikin musulunci. To ina Allah ya sa su ji. Kuma wanda ya san yana jin tafsirin nan, yana kusa da wani mai kuɗi, ya gaya mishi, a je a gina masallatai a kudu, a taimaka a yi makarantu, a taimaka ma malamansu. To me Allah ya ce mana? Faman ya'mal.
فمن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا كفران لسعيه وإنا له لكاتبون.
To Allah ya ce faman ya'mal min as-salihat, duk wanda zai aika, duk wanda yake mun rabu, mun rabu, mun zama ƙungiya ƙungiya ce, faman ya'mal min as-salihat, duk wanda yayi da aikin ƙwarai, wa huwa mu'min, yana mai imani da Allah da ran tashin kiyama, fala kufran, ay la juhud, ba za a yi mai inkari li sa'ihi, wannan aikin shi ba. Wa inna lahu katibun, ko mu masu rubutawa ne, bi an na'mura al-hafaza, hafaza su ne mala'ikun da suke rubutawa, bi katbihi, su rubuta shi, fa nujazihi alaihi, a rubuta duk abin da kai zaka gan shi. Saboda haka wanda suka tsaya suka yi ayyuka na ƙwarai, wa huwa mu'minin, kuma yana mai imani, fala kufran, Allah ba zai ce ya kafirta da wai aikin da kai ba bai sani ba, li sa'ihi, wa inna lahu lakatibun, lalle za a rubuta. Saboda muna kira masu kuɗin mu, don Allah ku shiga, duk wani ke son, kun san Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna. Yanzu inda ake so a gina masallatai shine ƙasashen kudun nan, akwai musulman wurin, indigenous Muslims. Domin kai indigenous ya fi ƙarfafa addini a wurin. A je a taimaka musu, a gidan liman, a ɗauko mota a bashi, a buɗe mai kanti, kanti wanda zai maintain masallacin da abun nan. Allah ya ba mu ikon yi. Amin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. Ya ikhwati fillahi, ya banndiraaɓe julɓe diina, hannde nasiha men ɗum neta dow suuɗki lewti Yo umruki ɓe ɓe jamɗe pat maɓɓa ɓalli maɓɓe. I'lamu, anndi, anna alamati diini, yo ko en heɓtata neɗɗo to woodi diina, an yazhara fi akhlaqi nisa'ihi, e yi'a nder rewɓe mooɗon, nder ɗabi'a rewɓe mooɗon, e ɓe ɗon ngatta limce maɓɓe ɗe Ceniiɗo umri e sudduki ɓanndu to koo moye julɗo. Allah Laamiiɗo wi'i, "Ya ayyuhan nabiyyu, qul li azwajika," ya an Nelaaɗo, wi'a rewɓe maaɗa, wa banatika, e ɓiɓɓe maaɗa, wa nisa'il mu'minina, e rewɓe nuɗɗinɓe, yudnina alayhinna min jalabibihinna, ɓe ɓattina limce maɓɓe, sudda e maɓɓe to ɓalli maɓɓe. To ɓe waɗa ko wurtaaku, ɓe sudda ɓalli maɓɓe. Zalika adna, ɗum kanjum ɓuri diga an yu'rafna, ɗum heɓta ɓe ɓiɓɓe naa ɓe maccuɓe. Kanko maccuɗo o maɓɓata suudu ɓandu makko, amma ɓiɗɗo debbo kanko ɗum sudda ɓandu makko. Fala yu'zayna, to en mallana ɓe, wa kana Allahu ghafuran rahima. Ceniiɗo laatake jawɗo, jurmoowo, ko da on jooɗake nden on maɓɓata ɓalli mooɗon, jooni na to nde aayaare, to sey mo'ino. Min alamati shita'i, ɗum heɓta ciya risku to neɗɗo halkara nisa'un tabarrijati, ɗi ɗo yi'i rewɓe ɗi hooso ɓe maɓɓa ɓalli maɓɓe, tabarrujal jahiliyyati ula, iri wurtaaku jahiliyyati ndenno. Qala Allahu ta'ala, Laamiiɗo wi'i, ya nisa annabi, ya onon rewɓe Nelaaɗo, lastunna ka ahadin minan nisa'i, foti tawon gooto nder rewɓe, in ittaqaytunna, to on kuli Ceniiɗo, on tokki ko umri, on kali ko haɗi. Fala takhda'na bil qawli, to on lestin ɗemɗe mooɗon waccireɗum, fa yatma'a alladhi fi qalbihi maradun, sey laamiiɗo woodi naawɗum, woodi ko halli nder ɓernde muuɗum, sey tammo on ɗon yiɗi ɗum. Wa qulna qawlan ma'rufan, to on metay, mete haala anndaaka to diina. Wa qarna fi buyutikunna, jooɗoɗon nder cuuɗi mooɗon, ya onon rewɓe julɓe, wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyatil ula, to on ngurtoto irin wurtaaki jahiliya ndenno, ngurtoɗon on maɓɓa ɓalli mooɗon. Wa aqimna salata, darne julde dow care, mo anndi farilla, mo anndi sunna, mo anndi qabli, o anndi ba'di, fuu no ummiɗon juulde mooɗon, anndon, janngon defte ɗe anndirɗon diina. Wa atina zakata, to mari mooɗon hewti ko ɗum wurtinta zakka, to wa ati'na Allah, tokkon Ceniiɗo, wa rasulahu, e Nelaaɗo makko. Innama yuridu Allahu, Ceniiɗo no yiɗi, lil liyuzhiba ankum rijsa, o dillina on ko nyo'i, ko shari'a yiɗaa, ahlal bayti, ya onon ɓiɓɓe ko annde wuro maako, wa yutahhirakum, o senina on tathiran, seninaago. Sey Allah wi'i ɗo ɓe yiɗi, wa dhkurna, ɗo ɗon jannguki, ma yutla fi buyutikunna, ko jangata nder cuuɗi mooɗon, min ayati llahi, nder aayaji Ceniiɗo, wal hikmati, e ɗum haala ceniiɗo ndiya, inna Allaha kana latifan, Ceniiɗo laatake jurmoowo, khabiran, ɗum kay habaru. Wa sallallahu ala nabiyil karim, alhamdulillahi rabbil alamin.
Bismillah. Akan Allah, masu tambaya guda biyu, sannan sai masu neman addu'a. Wannan shi akan ina sallar isha'i, mun samu ana yin sallar tarawih, na biyu su suka raka'a biyu da wani kuma ƙasar yake, wai ya matsayin sallah?
Suna sallan isha'i, yana ƙasaru.
Tarawih, su suna tarawih. Shi kuma yana sallar ƙasaru, farilla na isha'i. Ya bi mai yin sallar tarawih. To raka'a biyu aka sallame shi ma ya fara.
Ya mai farilla mamu bai bin mai nafila limami. Bai bin mai nafila limami.
Sai wani shi magana sa ya ran da maki da brush.
A'a, duk abin da zai kai maƙogwaron mutum ya ji ɗacin shi ko zaƙin shi, duk abin da zai wuce maƙogwaron mutum yana ɓata alwala. Saboda haka kada ya sa, ba laifi ya saka brush babu maclean ko Ko ya amfani da itacen da ba ɗanye ba, busasshe.
Yace akramakallah, maganar da kai na jiya akan maganar da shi a mahaifar wata mata. Shin za a iya dasa wannan maniyyar nan da aka haɗa namiji da mace a cikin cikin ko a mahaifar ƙanwar matar kuma tana da aure, ko har ma mara aure ana iya samuwa? Mata haya.
Cikin mata hayan nan ana iya yi da wa?
Da mai aure ko mara aure. Kuma ana iya mai ya da ƙanwa.
Eh, daman da mara wani miji sakare zai ba da matar shi. Sai mara aure.
To ya tsakanin ya da ƙanwa ana iya.
Tsakanin ya da ƙanwa za a iya yi, ba wani abu da ya hana in za ta iya ɗaukar mata.
To ga mai buƙatar addu'a shi akramakallah, sunan ta Hajiya Sa'adatu Sani Danduri. Ta ba da naira 9,000 a ba masallaci naira 3,000, marayu naira 3,000, ma'aikatan makabarta naira 3,000, tana so a yi ma mijin nata addu'a da mahaifinta.
To Allah ya gafarta musu gaba ɗaya.
Maganar inhaler.
Inhaler yana wuce maƙogwaro, saboda haka bai halatta. Duk abin da zai wuce maƙogwaro, in abin da kawai aka yi rangwame kamar ƙuda ya wuce wa mutum bai sani ba, to wannan babu komai. Ko masu aiki wurin da ake fulawa, in yi kaki ya ga fulawa ta fito, domin rangwame ne na shari'a wannan daban. In mutum, a to wannan ai wanda ya je ne tun na daren ne, in dai cikin lokacin da ya halatta ne ba komai. Ga mu Aminu. Eh. Eh, na ji magana. Zai yi, shi likitan zai yi kafara.
Zai biya diya.
Eh, za a biya diya. Zai biya diya.
Salatu ala nabi. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Amin.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة.
Amin. Amin. Amin.
اللهم أعز الإسلام والمسلمين. آمين. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. آمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. آمين. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
آمين.
وسلام على المرسلين والحمد لله.
الحمد لله.